Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau zan yi magana akan abu guda biyu. Zan kafe muku hotuna guda biyu a nan, za ku ga ne su, ɗaya na IS, ɗaya kuma rigima da take faruwa tsakanin ƙasar Congo da ƙasar Rwanda. Dan shi ‘yan uwa muke gaya muku, duk abin da kuka ji muna gaya muku, ku tashi ku kishin ƙasar ku. Idan al'umma suna kishin ƙasarsu, suka yi tsaye suna kishin ƙasarsu, Allah zai taimake su. Yanzu yau wata 'yar ƙasa, 'yar ƙasar Rwanda da bata kai dukkaninta gaba ɗaya ba a cikin ƙasar Congo, ga wata jiha ma bata kai ba cikin jihohin Congo. Amma yau ƙasashen Turai suna amfani da wannan ƙasar da Union African saboda a rusa ƙasar Congo. Da su ake amfani. Kuma ana kallo sojan ƙasar sun shigo sun taimaka ma sojojin 'yan Ventura. Yanzu suna nan 'yan ta'addan Ventura sun ƙwace garuruwa har sun kai 10, sun ƙarshe birnin Goma. To irin wannan abubuwan ne ake so a yi muna. Aka so a tsara yadda za a yi a rugurguza mu, a yi amfani da Najeriya ko Benin domin taɓa Nijar, ko a yi amfani da Benin ko Cote d'Ivoire domin ruguza Burkina Faso, ko a yi amfani da Senegal ko Cote d'Ivoire har wayo don ruguza Mali da Algeria, ko a yi amfani da Algeria domin ruguza Mali. Domin duk ƙasar da bata mallaki kayan yaƙi ba, bata mallaki sararin samaniyar ta ba yadda za ta kare kanta daga sharrin masharanta, to wallahi wannan ƙasar ba komi ƙarfin sojinta, in ta yi wasa wallahi za a ruguza shi. Don yin tarin sojoji riƙe da wannan AK-49, AK-47 ba ita ce za ta kare ƙasar ku ba, sai an san cewa ya ƙarfin sararin samaniya ku yake. Me kuka mallaka? Wani irin kayan yaƙi sojan ku ya mallaka? Shi zai sa duk wani matsiyaci, wani ɗan iska zai san cewa waɗannan mutanen ko za a kai kansu sai an yi da gaske. To don haka 'yan uwa, ran da suka ga Mali an shigo da waɗannan mahaukatan kayan yaƙi, ana sauke su ana shigowa cikin ƙasar Mali da su, sai cikin su ya ɗuri ruwa, sai suka fara cewa ƙarya, waɗannan kayan yaƙi ba kayan yaƙin ƙasar Mali ba ne, kayan yaƙi ne na ƙungiyar Wagner da aka maishe ta yanzu ƙungiyar da take kula da ɓangaren ƙasashen Afirka. Wannan abun ya tada musu hankali, domin irin waɗannan kayan yaƙi suna tsoratar da su, afuwa. Saboda yanzu mu ƙasashenmu ba kan wallasa ba ne, muna da faɗin ƙasa mai yawa, wanda wannan confederation kin tamu yanzu inda ƙasar Congo tana da alaƙa da wata ƙasa wadda suka haɗu su da ita, to 'yan ta'adda ma suka haɗu suka yi ƙungiya, suka samu wata ƙasa ta goya musu baya, suke ƙoƙarin yaƙar gwamnatin ƙasa. To yaya a ce ita yanzu ƙasar inda tana da alaƙa da wasu ƙasashe ba zuwa za su yi su kama mata ba? To ina Union African, ina ƙasashen Afirka, ina ƙungiyar su ta wannan yankin? Ya nuna dukkan duk munafukai ne, saboda su ƙasashen nan ko intérêt su kawai na ƙasashen Turai suke biya, ba intérêt ƙasashen Afirka ba. Don yan uwa, ai shi wannan bidiyon ina so ya tafi ya watsu a duniya, domin ya tafi al'umma su gani su fahimci cewa mahimmancin sayan kayan yaƙi ga ƙasa, domin ƙasar da bata mallaki kayan yaƙi na gaske ba, dernière génération na kayan yaƙi ba, wallahi tallahi tana cikin matsala a wannan zamani. Yanzu wannan haɗakar tamu ta ƙasa uku, mun dunkule sojan mu a wuri ɗaya, shawarar sojojinmu ɗaya ce. Kenan kaga idan ka ce zaka taɓa mu, mai kai ka ja ma kanka wahala, ka ja ma kanka tashin hankali, saboda baka san rabin sojan Nijar ba, baka san rabin sojan Burkina, baka san rabin sojan ƙasar Mali ba. Jama'a, mu gode wa Allah, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, domin mu yanzu ba ma buƙatar ma a ce a buɗe a sayo mana wata ƙasa domin wata za ta iya zakwa ta mana munafunci. Amma wannan haɗakar tamu muna so Allah ya ɗore mana ita, domin wannan ƙarfin da muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, to wallahi tallahi zai nuna maka cewa ƙasashen duniya da dama na Afirka cika su ruwa, domin babu ƙasar da za ta yarda yanzu a yi wani cunanta ta zo ta tunkare mu da sunan yaƙi ko ta tar 'yan ta'adda daga cikin ƙasar. Wallahi su dinga leƙwa, ta san idan al'amarin ya tafi ya kawo, idan ya kai matakin da za a gwabza wuta, wallahi sun san ba za su yi nasara ba. Allah kare mu na sojojinmu, Allah kare mu na ƙasashenmu, Allah ba mu zaman lafiya, Allah ƙara haɗa kan al'ummarmu.